Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan ansa tambayoyi da ake yawan yi a cikin group ɗinmu na WhatsApp cewar Allah ya ake sa zip a zamanance, ya ake sa zip a zamanance. So da kuma kafin in ci gaba, idan wannan shi ne farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo da a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi sharing, a mana liking zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan muna ƙara sanar da masu bibiyar channel ɗinmu waɗanda ke so su kasance a cikin group ɗinmu da su neme mu a lambar waya 07063797571. Wannan ita ce Telegram number ɗinmu da kuma WhatsApp number ɗinmu. Muna da group a WhatsApp da Telegram inda muke ansa tambayoyi mafi yawan members ɗinmu, da kuma idan ana so a yanka wani style amma ƙila ba a san ya za a yi ba, so ana turo da shi a ta nan. Muka ɗauki muke bayani yadda za ka yi ko yadda za ki yi idan baki gane ba. Idan an kawo style ɗin shagonmu, to za mu ɗinka shi sai mu bidiyo mu gwada. Idan kuma ba a kawo ba, idan an kawo ɗinki an ba mu choice cewa mu zaɓin kanmu, so mukan yi irin wannan saboda ɗan uwa. To amma wannan group ɗin sai an yi registration, so wanda yake zai iya ko za ta iya ta neme mu a can a wannan namba da muka bayar yanzu. So kwanaki ya mai tambayoyi da yawa akan ya ake sa zip. To ko ni ma na ga ya kamata ce yanzu na yi bidiyo ɗin akan yadda ake sa zip. So take wannan bidiyo namu, yadda ake sama skirt zip da riga, yadda ake samun riga da skirt zip. So yanzu dai ga skirt ɗinmu mun riga mun haɗe na bayan, ga shi nan skirt pieces, skirt 8 pieces, mun riga mun haɗe shi gabaki ɗaya, an yi masa landing kuma an yi masa gidan bayansa, ga shi nan. So tambaya da ake yi, ta yaya ne za a sa zip ɗin kuma wannan gidan bayan ya fito ba tare da ya shanye ba? So yadda za a yi, da farko za a haɗe gaba ɗaya kamar yadda muke da kun gashi mun haɗe wannan gidan zip ɗin, ga ɗinkin mun haɗe. To sai a iya inda zip ɗin zai ƙare, inci 10 ko inci 9. Inci 10 ma'ana daga nan ga inci 9 nan ga inci 10, namu zai ƙare a inci 10 ne. So amma inci 9 ma idan ya ƙare ba damuwa, inci 10 ma haka, har 11 ma haka, har 12 ma iya kai ba matsala. So sai a zo daidai irin nan inda namu ya ƙare sai a yi reverse, inda zai ƙare sai a yi reverse a wannan wajen. A fara ɗinki daga nan a zo idan aka ɗinka, kowa da ya san yadda ake haɗa skirt, ba sai mun bayani, kowa ya san yadda ake haɗa skirt pieces. Idan baka sani ba ko baki sani ba, to sai ki duba a cikin bidiyoyin mu akwai yadda ake haɗa skirt pieces, skirt pieces. Za ki san bayani yadda ake hidda wannan gidan shape ɗin. So yadda za a sa zip kuma wannan gidan shape ɗin ya fito shine bayan an ɗinka haka, to za a walwale. Za a walwale, gashi na walwale iya inda muka yi reverse. So idan mun kula daidai nan ga layin ɗinki da ya fito da zare-zare, to ka a ɗebe shi, ka a ɗebe zare-zaren, a bari sai an gama ɗinki sai a ɗebe zare-zaren. Sai a ɗauko zip, ga zip nan. Zip tunda na skirt ne ba akwai yana tsawo da yawa. Wanga dress 30 ne na ko in ce dogon skirt ne na ake sama riga. So amma da shi muke sama skirt saboda ya fi ƙarfi. To sai a zo a aza shi daidai haka, daidai wannan layin da an kai na ɗinki, layin da aka yi na ɗinki. To wanga ƙololo na zip, wanga ƙololo na zip sai a aza shi ya hau saman layin ɗinki. Yadda ake sa zip turn off kenan. A sa zip ya fito kamar yadda ake yi kika an yi yayi kyau. To yadda za a yi, wasu na yi kai tsaye su yi ɗinki guda tsakiya, ni ba shi nake yi. So amma kasancewa ku masu koyo, to za mu yi muku yadda za ku yi sauƙi. Idan an kaza haka sai a fara ɗinki biyu za a yi ma kowane gefe. Nan za a ɗinka ne kamar yadda zan yi. A fara ɗinkawa kamar nan kenan, a fara ɗinkawa a tabbatar da an bi saman wannan layin ɗinki, ƙololon zip ɗin, ƙololo na zip, wannan ɗan roba ta zip Ita ce za ta kasance saman layin ɗinki. Sauran ƙyallen zip kuma shi na gefen layin ɗinki. Da farko za a fara ɗinke ƙyallen zip ɗin har zuwa ƙarshe kamar yadda ke ɗin nan. Kun ga ai ɗinki da farko, kun ga yadda ɗinkin yayi, ga ainihin zip ɗin mun ga bai kai gaba ɗaya ba, amma kuma ga layin ɗinkin da an kai. So sai a dawo da shi. To sai a koma dawowa kuma ɗinkawa sama daidai ƙereriyar zip. Kada allura ta hau zip. Ƙereriyar can ƙarshen zip ɗin. Tunda in aka yi taki na biyu, to sa shi ba zai yi wahala ba. Sai a taka tela, yadda za a taka tela, takalmin tela hannu biyu gare haka. So wannan hannu guda na hagu shi zai hau saman zip, hannu ɗaya kuma bai saman komai, shi na kan ƙyallen zip. So tela za ta dinga jan zip da abin guda ne, da takalmi ɗaya ne gefe ɗaya. Sai ita kuma alluba tana shiga tsakaninsu. Sai a kula da kyau kada allubar ta hau zip ɗin kuma kada ta sauka. In ta sauka ɗin ma sai a koma baya, a koma azowa, a koma baki iya inda sauka, a koma azowa, a ɗinka haka na har zuwa ƙasa. Kuma kada a zo a ce daidai inda tsaguwar zip take, ma'ana yanzu nan ga inda tsaguwar ta tsaya, sai a ce kuma daidai na za a tsaya da zip, a'a, ya wuce. Saboda ko da ya takalma ya walwale bai saurin cimma jankuwar. So yanzu gashi gefe ɗaya mun riga mun sa gefe ɗaya, kun ga yadda abin ya kasance, kun gani. To yanzu sura na gefe ɗaya, shi ma yadda aka yi mana farko haka sai a juya skirt ɗin kamar haka. Wannan ko bayan an haɗa skirt ɗin za a iya yin haka, haka za a yi. Shi ma a koma ɗinke ɗinkin shi na farko, kamar yadda muka yi na farko, shi ma a ɗinka, a tabbatar da robar zip ɗin tana kan layin ɗinkin da aka warware. Ɗinki na farko kenan. Shi ma sai a dawo ga na biyu ɗin, shi ma sai a yi kamar yadda aka yi na farko. Kuma a taka a hankali. Mahi yawanci masu manyan teloli irin namu ɗin nan sun fi fuskantar matsalar sa wajen zip ya dinga hawa zip. Sometimes masu butterfly ko farin kai su ba su fuskantar matsala, zip ɗinsu sun fi sawa kai tsaye zai haye. So a nan ma idan dai an taka tela a hankali, sannu sannu a hankali, in Allah ya so za a gama kamar dai da aka ga na yi na gama cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Don wasu ma masu kuɗi suna sa zip, wannan kawai ya isa ɗauki kusan awa ɗaya inda dai ana so a sa shi ne yadda ake sa shi na ainihin zamani, a sa shi yayi kyau kamar a yi turn off ɗin shi kenan. So yanzu gashi mun gama sa zip na skirt, gashi mun ƙare, kuma gashi gidan shape ɗin mu ya fito, gidan baya gashi nan ya fito ba tare da ɓace ba. Kun gani? Kuma gashi kun ga yadda abin ya kasance ba tare da ya hau ba. So yadda za a yi mana, idan an zo za a buɗe shi haka sai a yanke nan, amma ba za a yanke ba, sai haɗa skirt ɗin gabaki ɗaya an yi shape ɗin tummy, sai a zo a ja zip ɗin ciki, sai a yanke, sai a lahi. In za a yi lahi haka za a yi mishi, sai a sa a lahi, a sa kamar yadda ake lahin saman skirt. Shi ma idan ana so a san yadda ake yin sa, so a duba cikin group ɗinmu, cikin bidiyoyin mu akwai yadda ake sa, yadda ake lahin saman skirt. To shi ma za a samu wannan. So yanzu wannan skirt kenan. So ita kuma riga wadda ita ma gata mun riga mun haɗe ta, za mu sa mata zip tare da cikakken bayani. Ita ma kamar yadda aka wa skirt haka za a yi. Za a buɗe, za a warware, a warware iya inda zip ɗin. Wasu na sa zip tun daga nan har ƙasa, wasu na sa shi irin wanda idan guntu zip ne kamar wannan, a san shi daga sama shi tona shi ƙare. So ya danganta da ake so. Ana so akwai zip da ake cewa opening zip, ma'ana gaba ɗaya riga ta buɗe gaba ɗaya ta yi falla falla in za su haɗa. Akwai kuma wadda ba ta buɗewa, kamar mu tamu ɗin nan ba daga nan ta buɗe, nan iya nan za ta tsaya, zip ɗin mu zai tsaya iya nan ne, kuma ba a buɗe ba, a kulle. Yawwa, zip ɗin mu wanda za a iya sawa ne ko da mace ba ta da wanda zai ja mata zip ɗin baya. Don su tayin idan an sa riga, mata sa riga, sai an ja musu zip saboda a kulle musu zip saboda rashin wajen balance ɗin za a kulle. So amma idan an kai haka yadda za mu yi ɗin nan, so ko ba a kulle ba, ko ba a sami mai kulle mata ba, za ta iya kulle abinta. To da farko dai za a birkice rigar, bayan an haɗa rigar gabaki ɗaya za a birkice ta kamar yadda muka birkice ɗin nan. Ita kuma nata daga sama za a fara sayowa kamar yadda na yi ɗin nan. Ita ma duk yadda an kai wajen roba, wannan roba ɗin ita ce za ta hau kan layin ɗinki. Layin ɗinkin nan ka warware, idan an kula da kyau za a ga layin ɗinki, to saman shi za a aza.
Idan mun an kula wajen skirt mun ba da gap kamar haka, to shi wannan babu gap, za a aza shi na daidai kamar haka kenan. Za a aza shi daidai. Kuma idan ana sa zip, bayan da mai farko, idan ana sa zip kada a ja kowane gefe, kada a ja ƙasa, kada a ja sama, kuma kada a ja zip, kada a riƙe zip, kuma kada a riƙe atamfa. Wannan ma idan dai an kai takin na farko, idan an kai wanga takin da ake yi na farkon nan, ko an ja ba zai ba matsala ba. So wanga taki na farko shi da amfani ƙwarai, so ya kamata gaskiya ku dinga yin shi. Duk wanda bai ƙware sosai sosai ba, ba zai iya sa zip kai taki ɗaya kuma ake zip ɗin ya sayar da kyau ba tare da an samu wata matsala ba. So shi ma kamar da muka sa na skirt, sai a fara take wannan gefe, sai wanga robar tana kan layin ɗinki. Roba tana kan layin ɗinki, shi ma sai a ɗinka. Wajen ɗinkawa kada a ja kowane, kar a takura kowane, a bar kowane ya saki yadda yake so. Abinda kawai an naku shine control, kada shi gefe ya gefe, kada shi zame. Za a walwale iya inda zip ɗin zai, iya tsawon zip ɗin. Idan ma complete zip ne, wanda irin na ₦50 da mu a wajen ₦50 yake dogon zip kenan. To ana sa complete shi ma dai duk dai in ma complete za a sa ba, ko ma dai ya za a yi, shi ma haka za a yi. Idan aka yi taki na farko kamar da na yi ɗin nan, so ko an yi na biyu ba damuwa. Ba zai, za ku ga sometimes idan an sa zip, za ku ga wani ya wuce wani, ko wani ya yi gefe, wani bai yi daban ba, wani ya kauye sauransu. So wannan duk matsala. Ba sai an buɗe gaba ɗaya ba, yadda na yi ɗin nan ina kallo, ba na buɗe zip ɗin ba, haka yadda na ƙara shi haka. Da ƙarshe zan gwada muku yadda za ku yi. Shi ma take shi za a yi kamar yadda aka take na skirt ɗin. Sai a kula shi ma kada allura ta hau kan robar ɗinki, kan robar zip ɗin. Amma kuma za ka taho ƙiririya ne, idan an ka taka a hankali ba ta gaggawa ba, to za a sa shi cikin natsuwa. Da yake ma akwai takalman tela wanda ake sayarwa na sa zip kawai, wanda amma wannan ɓata lokaci ne a ce idan za a sa zip to sai an baje takalmi an sa mai sannan a sa zip, wannan ɓata lokaci ne. Shi ma wannan idan an zo yin na gefe ɗaya, to sai a kula da mahaɗar rafa ɗin nan, nan sai a auna kamar haka, a tabbatar da yayi daidai, kai wani wuce wani, da ya wuce wani, wuce wani, to za a samu matsala. Za a ga zip yayi gefe ɗaya, gefe ɗaya tsawo. Duk wannan shi na faruwa ne idan ba a yi ma zip taki biyu ba. Sometimes ko wanda bai ma idan ya zo da zip taki ɗaya ma, idan bai kula zai iya samun wannan matsala ta gefe ɗaya, gefe ɗaya. Kamar dai da nake faɗa, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki, so a yi mana subscribing idan dai kuna jin daɗin wannan bidiyo da muke yi, sai ku danna muna liking da kuma sharing. Sannan muna ƙara baku shawara da ku kasance cikin group ɗinmu na WhatsApp, saboda gaskiya ana amfana sosai. So ana kula da mutane a cikin group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram. Da yake shi Telegram bidiyo kawai muke turawa a ciki. Bidiyo da ake sawa a YouTube su ne ake sawa a can. Waɗanda ba su son su yi downloading a YouTube sai su je a can su yi downloading. To yanzu gashi mun gama sawa, amma ba mu ƙare har ƙarshe ba. To sai a birkice rigar ta koma daidai. So yadda za a take saman nan kamar yadda na yi, kamar yadda na ce kada a buɗe shi. Idan kuka kula gashi yanzu an gama sa zip ɗin, gashi yayi daidai, an ƙara sawa. To amma kuma gashi nan ƙarshen ba a ƙare shi ba. To yadda za a yi mana haka kawai za a yi mishi, sai a marƙasa wannan baya, a marƙasa shi baya, sai a yi mishi haka, sai a zo a yi mana reverse. Idan ba su kuma mishi reverse ɗin nan, to da a yi mishi haka kawai sai a zo a yi mana reverse. Shi ke idan ba son ɗinki ya fito, amma a yi mishi haka ya fi. Haka kenan, sai a yi mana reverse. So kun gashi na yi. Shi ma wannan gefe, shi ma sai a yi masa haka nan. To Mun ƙara sa zip kwata-kwata. Kuma gashi ya kulle, kuma kun gashi babu inda fi wani tsawo. Nan ma gashi ya daidai, ba inda ya fi wani. Nan ma gashi ya daidai, babu inda ya fi wani. So wannan shine yadda ake sama kaya zip, riga da skirt zip. Taken bidiyon muke nan, yadda ake sawa riga da skirt zip. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun sake saduwa da ku.